Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Saƙon gaggawa wanda ya kamata a ce mai sauraro idan ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, idan ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, ko ɗan ƙasar Mali ko ɗan ƙasar Burkina Faso, to kada ka tsaya ka saurari wannan bidiyo. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, idan har ya kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin dangane da yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa a halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar da ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Algeria, wasu da yawa a yanzu haka suna ta maganganu dangane da yadda suke ganin cewa gaba ɗaya jerin ƙasashen da ake kawowa a halin yanzu babu ƙasar da ta kai ƙasar Jamhuriyar Nijar samun ci gaba. Sai dai kuma wani ɓangare wasu da yawa sun bayyana cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar tana samun ci gaba 100%, amma kuma ba ta iya taimakon ɗan wani ƙasa sakamakon yadda suka ga an aikata wani lamari a gabansu. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wasu da yawa suna goyon bayan cewa shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da gudanar da mulkinsa ba tare da ya sauka ba. A yanzu haka mai sauraro, ga cikakken rahoton, ka tsaya ka saurara domin za ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Jamhuriyar Nijar, hukumomin shari'a sun fara ɗaukar wani matakin daƙile halayyar nan ta yaɗa munanan kalamai na musgunawa da cin zarafi a shafukan sada zumunta na zamani. Hankali ke ci gaba da yaɗuwa tsakanin al'ummar ƙasar. To sai dai masana dokoki na da ra'ayin buƙatar shigar da iyaye da malamai cikin lamarin don samun nasara aikin. Wakilinmu na Yamai Salisu Bukari na ɗauke da rahoto a kai.
A baya dai ganin yadda aka ga take-taken wasu 'yan ƙasar ta Nijar ta shafukan sada zumunta, musamman ma wasu da ke zaune a ƙasashen waje da ma wasu na cikin gidan, an kawo ma wannan doka gyara, inda maimakon a ci mutum tara aka kuma ƙara da ɗauri na gidan yari ga duk wanda aka samu da laifi na tayar da zaune tsaye ko kuma cin zarafin wani ko yi ma wani kasafi, ko da kuwa daga bisani ya zama na gaskiya. Lauya mai zaman kanshi Metal Wani Abdulrahman ya ce akwai rudani cikin lamarin a fuskar zartar da hukuncin doka.
An kama ta gyaran huska ƙarƙashin wannan mulki na sojoji, tun da harin babu hukunci na zamana kasu da dangance da irin wannan laihin, sai dai hukuncin tara. Yanzu sai aka bar hukuncin tara kuma aka kawo hukuncin zama gidan yari daga shekara 1 abin da ya yi sama. To sai zamanto wannan gyaran huska kuma ya shigo da wani rudani. Wannan doka ta ce in dai laihin ƙazahi ne, ko ya tabbata gaskiya, juji ya kamata ya hukunta akan mutum gidan yari. Jama'a sai aka ga ana son a kama bakin mutane ne.
Kafin ma dai wannan mataki na hukumomin shari'a a wasu yankunan ƙasar ta Nijar, masana da dama dai sun yi ta jan hankali tare da hannunka mai sanda ga hukumomi da ma waɗanda ta kamata su faɗa a ji don ganin an tsawata, wanda a cewar Isufu Bubakar Kado Magaji, mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar, ya dai kamata a yi wa tukkar hanci.
Ka san ƙasar tamu yanzu in ka diba ƙabilun Nijar an yi aure mai an ayyafa, amma akwai wasu waɗanda ke son ta da zamna tsaye sai su sake suna su shiga yanar gizo masu cewa su masu ilimi ne, ilimin da baka amfani da shi ƙasar ka ta zamna lahiya. To ina jin shi wannan procurer yana da gaskiya da ya ja hankalin mutane masu shiga yanar gizo suna zage-zage, akwai doka.
Sai dai kuma ga yadda ya hangi wannan lamari, lauya mai zaman kanshi Metal Lurwana Abdulrahman ya ce aiki da hukuncin doka kaɗai da wuya ya kawo ƙarshen wannan miyagun ɗabi'u da tuni suka riga suka zama jiki ga masu yin su.
Nan ma da sati 2 zuwa 3 na rubuta wani shahin magana inda na ce irin wanga zage-zagen lalle doka tana iya ta yi aikinta, amma abun ya yi yawa. Sai ya kai yau uwaye in dai suna zamna da rai sai sun yi magana, kuma ba abu ne na yara ba, daga mayya ne, kuma ya kasance masu geme ne sai uwaye sun yi magana. Bancin haka kuma malaman makaranta da malaman zaure da malaman masallaci sai sun riƙe kawo huɗuba a cikin wannan zage-zagen don saboda a samu walwale su.
Sau tari dai malamai sukan fitowa suna jan hankali idan suka ga al'umma na sakin hanya, inda suke yin huɗuba a fannin addini domin a zauna lafiya tsakanin juna. Kuma a cewar Malam Ahmed, malami ne mai wa'azi a jamhuriyar Nijar, ya kamata fa mutane su rinka kai zukatansu nesa tare da sanya tsoron Allah a cikin lamuransu.
Ubangiji yana cewa a cikin littafinshi mai tsarki, "Ka gaya wa bayina idan za su ma juna magana, to su dinga yi wa juna magana da magana mai kyau, saboda Shaiɗan yana amfani da kalmomin da suke yawo tsakaninsu domin ya hargitsa zamantakewarsu ya kuma haifar da saɓani tsakaninsu da waɗannan kalmomi."
Abin jira a gani dai shine tasirin da wannan mataki da hukumomin shari'a suka ɗauka zai yi a wasu yankuna na ƙasar ta Nijar, wanda tuni ma wasu ke ganin cewa ya kyauta a ɗauki wannan mataki na hukunci ko na jan hankali a kafaɗin ƙasar ta Nijar, domin lamarin ya riga ya zama ruwan dare gama duniya.
'Yan adawa a Mali na zargin gwamnatin mulkin sojan ƙasar da yi musu ɗauki ɗaiɗai a duk lokacin da suka fito fili suka bayyana ra'ayinsu da suka yi bamban da na gwamnati. Tun bayan barkewar guguwar adawa da manufofin gwamnati da soke jam'iyyun siyasa. Abdullahi Mamman Ahmadu ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Motoci ne ƙirar Land Cruiser ko kuma Cat Cat V8 a harshen Faransanci, amma kuma marar lamba. Madubansu ɗin suke saboda baki ba a ganin kowa da ke ciki. Kana mutanen da ke cikin motocin na ɗauke da bindigogi amma kuma sanye da fararen kaya. Wannan wani sabon salo ne da ake alamtawa da ayyukan jami'an leƙen asiri na ƙasa. A ranar Juma'a da ta gabata ma dai, masu irin wannan shigar ce suka ƙudiri aniyar yin awon gaba da jagoran wasu ƙungiyoyin matasa masu rajin kare demokaradiyya. Sai da Ibrahim Tamega ya tsallake rijiya da baya bayan da matasan unguwarsu suka yi ruwa suka yi tsaki suka hana wannan yunkuri. Sai daga 'yan rajin fafutukar kare demokaradiyya irin su Sudi Ture na mai ganin irin wannan mataki na ɗauki ɗaiɗai a cikin duhu bai kimanta gwamnatin mulkin sojan wacce take ikirarin cewa kundin tsarin mulkin ƙasar na nan daram.
Nous sommes dans un pays qui est régi par une constitution qui est toujours en vigueur, par une charte de la transition.
Ya ce muna cikin ƙasar da ake tafiyar da kundin tsarin mulki, kuma wannan kundin har yanzu yana aiki bisa turbar doka da salon mulki irin na riƙon ƙwarya.
Si on reproche
Game da shugabannin siyasa ko da ake sacewa ko ake masa ɗauki ɗaiɗai, ina ganin ya kamata a bi doka wajen aiwatar da hakan.
qui est toujours en vigueur, par une charte de la transition.
Idan akwai wani abin da ake zargin su ko tuhumar su da aikatawa, alƙali ne kaɗai yake da zarafi ko aike masu da sammaci.
Si on reproche quelque chose à ces responsables-là, le juge est habilité à leur envoyer un mandat.
Irin wannan sigar ce dai ta faru da wasu 'yan fafutuka, kama daga na jam'iyyun siyasa har zuwa ga fararen hula da ma 'yan jaridu a ƙasar Mali. Cikin waɗanda abin ya rutsa da su har da Albashir Chiam da kuma Alasan Abba. Haka shi ma Sheikh Omar Doumbouya, wani mai kaifin sukar gwamnatin mulkin sojan a yanzu, ya sha da ƙyar bayan da wasu masu irin wannan motar suka so su ritsa da shi. Amma kuma Alasan Abba na jam'iyyar Kodem an kama shi kuma ya shiga hannu a gida. Kana kuma mutanen da suka yi masa dirar mikiya sun fito masa ne a matsayin jami'an jandarma. Tun daga ranar har zuwa wannan rana, na kusa da shi sun ce ba su sake jin ɗuriyarsa ba. Lamarin da Halamin Jallo na jam'iyyar Kodem ɗin ya bayyana cewa na zubar da kima da mutuncin gwamnati.
Depuis un certain temps, certaines personnes disparaissent et réapparaissent sans explication plausible. Cette situation non seulement pour les autorités, mais également pour
Ya ce irin wannan halayya sam sun saba ka'ida. Wasu mutane da ke ɓacewa kuma suna dawowa haka siddan ba tare da wani bayani ba, abu ne wanda baya gamsarwa. Irin wannan yanayi ko ɗabi'a ba wai kawai zai zubar da kimar hukumomi ba ne, har ma yakan iya cutar da ƙasa baki ɗaya.
certaines personnes disparaissent et réapparaissent sans explication plausible. Cette situation est préjudiciable non seulement pour les autorités, mais également pour notre pays.
Har zuwa yanzu dai ba wasu hujjojin da aka bayyana na yin awon gaba da fitattun mutane ko kuma waɗanda suka yi shura wajen suka ko caccakar gwamnatin Mali. Amma kuma wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ake cikin wani mummunan yanayi na borin kakkaɓe jam'iyyun siyasar ƙasar ta Mali kwata-kwata.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa mai sauraro dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da yadda suke ganin cewa ya dace a ce a yanzu haka mutane da yawa sun fito sun yi maganganu dangane da mulkin shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda mutane da yawa suke ta ƙorafi a kan haka. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kai ma dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka, kuma za ka iya yin ƙorafi dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa a halin yanzu. To mai sauraro, muna jiran amsarka a ƙasan wannan bidiyo domin jin ta bakinka a kan wannan lamari. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Mun gode.